Kamar dai yadda aka saba, kowane saurayi idan ya ci ya ƙoshi ya kwanta a ɗakinsa, burarsa za ta miƙe. Ni ma haka na samu kaina a cikin wannan yanayi a yau. Ina kwance a ɗaki daga ni sai gajeren wando a kan katifata mai laushi. Ba riga. Gaba ɗaya 'yan matana da nake tunanin in na kira su za su zo su bani duri in tsatstsaga. Abin ya gagara, kowacce na kira ta ba sa'a. Saboda tsabar miƙewa da burana take tana kwanciya, har sai da wani ruwa mai yauƙi-yauƙi ya fara fitowa daga bakinta. Ta ci gaba da ta miƙe ta kwanta, ta miƙe ta kwanta, ni kuma sai tunani nake na rasa ina zan sa kaina. Saboda a yadda nake ji na yau ko katanga zan iya tsallakawa in je in ci albarkacin zama tare, saboda maƙotanmu akwai 'yan mata. Ina cikin wannan yanayi ne ko na rufe idanuna, ita ko burata ta ci gaba da miƙewa har sai da ta kai da ta miƙe ta fito ta ƙafar wandon guda ɗaya, kasancewar gajeren wando ne. To tsayinta dama ga ta da kauri. Tsayinta ya miƙe ya miƙe har ta fito ta ƙafar wandon. Wani ruwa mai yauƙi yana fitowa daga bakinta. Ni kuma na rufe idanuna ina ta tunani, ina ta zancen zuci, ina tunanin ina zan je yau in samu mafita a wannan yanayi da na samu kaina. Kamar a mafarki kawai sai na ga an riƙe min daidai kan kaciya inda ruwan nan mai yauƙi aka ana murzawa ana da gwiwita. Ai ko a firgice na buɗe idona ina ƙoƙarin in miƙe zaune saboda dama a kwance nake. Kawai sai na ga Khadija, Khadija kankana. Ban ji motsin shigowarta ba, kuma na san na kare ƙofar duk da dai ban sa sakata ba. Tana gani na ta saka min wani lallausan murmushi, ni kuma na mayar mata da murmushin. Sannan na kai kallo na a kan ƙirjinta na ga tima-timan nonon nan nata sai ka ce an buga musu iska. Ta zauna ba tare da ta saki kan kaciyar ba sai mutsutsuka min take saboda tsabar da daɗi. Jin na yi kamar in kawo a cikin hannunta. Ta ce, "Kai, gaskiya ba ka da kirki." Na ce, "Ba haka ba ne. Wallahi ina ta neman ki ne ba na samun ki." Ta ce, "Ai ka san gidanmu kuma ba da gaske kake nema na ba, ba ka da lamba ta ce?" Na ce, "To ai lambar ki da nake da ba ta shiga ne. Kuma kin ga ai mun daɗe ba mu haɗu ba." Duk wannan surutun da muke ba ta saki kan kaciyar tawa ba. Sai lugugguta min ita take, ni kuma daɗi sai ratsa ni yake. Idan ta bani ta yi min magana da ƙyar nake iya ba ta amsa saboda daɗin da ya ratsa jikina. Haka kuwa ta cire hijabinta. Da mamaki na sai na ga wata riga ce shafal-shafal a jikinta mai kama da abin tatar koko. Kawai ta ƙara matsowa kusa da ni. A lokacin ne ta riƙe sandan buran nawa. Ta fara zizara hannunta a ciki tana min wasa da ita, tana min jajjaga, tana jajjaga min ita. Ai ko na samu na saƙala hannuna cikin riga sai na ji tima-timan nonuwan nan nata ashe ko riga ba ta sa musu ba. Sun ƙara cika, sun ƙara kumbura. Haka ko na sa hannuna a ciki na fito da nonuwan nan duka guda biyu gasu a cike, kan nasu ya yi wani baƙi ya kumbura. Nan ma na fara matsa mata kan nonon, ita kuma tana min wasa da kan kaciya. Mun daɗe a haka sai na tashi na je na rufe ƙofa. Haka na miƙe ina tafiya bura a sanƙare na je na dawo. Na dawowa kuwa ba tare da mata gama shiryawa ba da kaina na kwaɓa ɗan gajeren wandon na jefar. Na zauna haka nan tana kallo na tana dariya. Ta ce, "Wa ya gaya maka ci za ka yi kai wani haka shirya?" Na yi dariya na ce mata, "Ai na san ba za ki hana ni ba. Kuma ai abin da yake tsakaninmu kin fi ƙarfin a ce kin zo ɗakina kuma kin hana ni duri ko?" Ta ce, "Gaskiya ne." Nan fa ita ma ta zage. Na fara tsotse mata kan nonuwan nan nata, tsotse mata su nake, ina ta tsotse mata su ta kuma tana wasa da sandan buran nawa. Can ko na samu na saƙala hannuna ƙofan durin nan na ji ɗan tsakanta shi ma ya ƙara girma har ya turu ya fito daga cikin durin. Na fara mutsutsuka mata shi. Muka ci gaba da wasanni dai haka masu ƙara sanya nishaɗi. Da kanta ta ware ƙafafunta ta ce min, "To lokaci yayi da za ka shigo tsakiyar ƙafafuna ka ci albarkacin zama tare." Na ce mata, "To shi kenan." Ai kuwa ina zuwa na saita kan kaciyan daidai ƙofar durin. Ina turawa ko na ji na wuce sulub saboda ita ma dama wurin ya riga ya cika da ruwa. Na ji tsokokin da ke ciki har wani taushi suka ƙara. Ban taɓa sanin duri yana ƙara taushi ba sai a ranar. Haka muka daɗe ni da ita muna faranta ma juna rai. Can ko na kawo ita ma ta kawo. Muka kwanta A cikin duran nan na ji tsokokin sai wani zuƙe zuƙe min kan kaciya na suke da sandan bura. Sai zuƙe su suke kamar sa ana tanɗe min ita daga ciki. Ai ko ba shiri bura ta ƙara miƙewa. Na ci gaba da buga mata gwatso, gwatso nake buga mata, gwatso nake buga mata. A karo na biyu na sake kawowa muka rungume juna. Bayan mun huta ne sai nan na tashi na sa gajeren wando na. Ta ce, "Iya biyu ruwa biyu za ka min?" Na ce mata, "A'a, ai bana so ne in cinye miki duka." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai dai malalacin namiji, ka ce kawai ka gaji." Na ce, "Ba haka ba ne." Ta ce, "To zo ka ƙara min ruwa ɗaya sannan in tafi ko?" Na ce mata, "To shi kenan. Bara in je in yi fitsari." Na shiga banɗaki ko na fitsari na wanke kaciya na da kyau. Sannan na tsaya na kalle ni na ga yadda ni kaina na yi ƙoƙari. Sannan na dawo na same ta. Ina zuwa ko sai na samu har ta sa kaya. Na ce, "Ke da kika ce in ƙara miki ruwa ɗaya kuma ya za ki tafi?" Ta ce, "A'a, ka bari zan dawo, wani uzuri ne yanzu na tuno shi, a baya na manta da shi." Na ce, "Ko dai kin ji daɗi ya sa kin manta komai?" Ta ƙyalƙyale da dariya ta tashi tsaye muka rungume juna ni da ita. Mun daɗe muna tsotse-tsotse da tanɗe-tanɗe. Hannunta yana dai saitin burana sai shafa daidai wurin take ta cikin wandona. Yayin da ni kuma sai matsa mata nonuwan nan nake yi. Haka muka yi bankwana da ita da niyan cewa za ta tafi ta dawo. Sannan na kwanta. A cike da mamaki da kuma jin daɗi na ce kai. Sai a lokacin da ta fita ne sai na tuna ai bata samun lambar wayarta da ke shiga ba. Saboda haka dole sai na bi ta gida ko anjima ko kuma gobe. Mu haɗu a kashi na gaba, kashi na 10. Wannan kashi na 9 ne a cikin labarin nan mai daɗi mai nishaɗantar da ku wanda yake da suna Khadija Kankana. Kar a manta da Allah a danna mana subscribe domin hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kasancewa tare da ku. Sannan a riƙa yi mana liking da Allah.